بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin so darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, kamar yadda an alƙawallanta. Bayan Allah subhanahu wata'ala ya kaddare mu da sabke littafi na Umdatul Ahkam, mun kai alƙawalin za mu ɗora a kansa, za mu ɗora wannan littafi kamar yadda aka saba cikin kowane dare na Alhamis rana ta Juma'a, ko in ce dare na Juma'a rana ta Alhamis. Gashi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau mun ini 14 ga wata na bakwai na Musulunci, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 25 ga wata na farko miladiya Isa ɗan Maryam 2024. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala muna jagoranci. Kakin mu shiga a cikin littafi gadan-gadan, kamar yadda aka saba al'ada, duk idan za a karatu littafi to yana da mahimmanci a karantar da mutane takaitaccen bayani na shi mai littafin, domin mu san shi, mu san ƙasarsa, mu san aƙidarsa, mu san ɗan wace mazhaba ne, mu san irin gwagwarmayar da ya yi, ko ba haka ba? Don haka taƙaice dangane da tarihi na Ibn Hajar al-Asqalani, mu sani wannan bawan Allah ya rayu yana marayi tun yana ɗan shekara 4, ma'aifinsa Allah ya karɓi rayuwarsa. Kuma kakin mutuwan ma'aifinsa, ma'aifinsa ta jima da rasuwa, kusan tun yana ɗan shekara 2 ko ƙasa haka ko sama kaɗan ga haka. Yana ɗan shekara 4 kuma baban shi ya rasu. Kuma sunan shi Ibn Hajar, sunan shi Ahmad bin Ali, Ahmad bin Ali bin Hajar al-Asqalani. Shi Asqalani, kamar Asqalani birni ne daga ƙasa ta Falasɗin, birni ne daga cikin garuruwa na Falasɗin. Inda an ka aihe shi ƙasa ta ita ce Misira, Masar, ƙasan Masar an ka aihe shi. Kuma 12 ga wata na Sha'aban, 12 ga wata na Sha'aban an ka aihe Ibn Hajar al-Asqalani, shekara ta 773, shekara ta 773 an ka aihe shi. Wata na Sha'aban ya kwana 12, kuma nan ya rayu a cikin ƙasar ta Misira. Kuma Allah ya ƙaddare shi da sabki Alƙur'ani tun yana ɗan shekara 9, malam, tun yana ɗan shekara 9 da sarwar ilmomi Allah ya ƙaddare shi da sabkewa, duk ya haddace. Ya yi wallafe-wallafe littattafai da yawa, Wasu daga cikin maluma sun kawo kusan littafi 200 har kusan da 40. Wasu sun ɗan takaita kaɗan sama ga haka. Daga cikin shahararrun littattafansa akwai Fathul Bari, sharhi wanda ya ma Sahih Bukhari, littafin shi ne. Littafi na biyu daga cikin sanannun littattafai akwai Tahzibut Tahzib, shi ma littafin shi ne. Akwai Al-Isabatu fi Tamyiz Sahaba, shi ma littafin Ibn Hajar ne, da wannan Bulugul Maram. Allah ya karɓi rayuwa Ibn Hajar Asqalani shekara ta 852, wata na Zulhijja ya kwana 28. Mazhaba shida yake biya ita ce mazhaba ta Imam Shafi'i. To ɓangaren aƙidar shi da su Imam Nawawi da ire-irensu duk ana saya cikin Ahlus sunna, saboda ba su inkari dangane da aƙida ta Ahlus sunna, suna ma karantar da aƙida ta sunna. Sai dai inda an samu ɗan bambanci kaɗan da su ɓangaren siffofin Ubangiji. Kun san ɓangaren siffofin Ubangiji da yawa nan ne an kabar da yawa daga cikin magabata. Wasu da yawa daga cikin magabata nan ne ake da cikas da su. Saboda ɓangaren siffofin Ubangiji wasu na takaitawa, yanzu Ahlus sunna ba su son zazzarbe a cikin lamarin, ba su son su cika bayani, su zurfafa bayani. To wasu ko suna ɗan zurfafa bayani cikin abin da ya shafi siffofin Ubangiji. To su Ibn Hajar suna daga cikin waɗanda za a sa cikin Ahlus sunna, saboda su babu su cikin waɗanda ke inkarin sunna ko ƙiyayya da sunna. Shi yasa an karkatar da cewa su Ahlus sunna ne. Allah shi mai rahama. Wannan taƙaice kenan fa, saboda an ce a yi tarihi wannan malumma kuma sai a kasa karatu littafi. Mala ya buɗe wannan littafin da godiya ga Allah. Ya ce, Alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah ala ni'amihi, akan ni'imomin shi. Godiya ta tabbata ga Allah akan ni'imomin shi. Az-zahirati wal batina, ni'imomi waɗanda suke az-zahira bayyanannu, bayyana suke, tun mai hankali ba su ɓuya gare shi ba, yana ganin su, wanda ya san ni'imomi ne na Allah. Wal batina, da wanda suke ɓoyayyu. Kuma shi mai hankali ni'imar ta ɓuya garai ya san ni'ima ce. Yanzu hankali ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Lahiya ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Yanzu kana ganin hankalinka da lahiyarka? To akwai ni'imomi da yawa ɓoyayyu ne, amma shi mai hankali ya san da su. Duk ni'ima ta Ubangiji wadda ta ɓuya gare shi ya yarda da ita. To yana mai godiya ga Allah akan wannan. Yace qadiman, ni'imomin da suke daɗaɗɗu shine qadiman, ni'imomi daɗaɗɗu, wa hadithan, da kuma sababbu. Kullum Allah yana sabunta ni'imomi ga bayinsa. Akwai ni'imomi kuma sun daɗe, ayi su, ka gansu, wasu sun gabata, kun bayan su ga su Allah sha sabunta su. To duka godiya ta tabbata ga Allah akan wannan. Yace was salatu wassalamu, Allah yayi yabo da aminci. Domin salatin Allah ga annabi ko ga bayonsa shine yabo. Yaban Ubangiji, yaban da Ubangiji yake ma bawa a cikin mala'ikunsa. To shine ya ce yaban Ubangiji da kuma aminci ya tabbata ga annabin shi, ala nabiyihi, aka annabi ne, wa rasulihi, manzansa, Muhammadin, shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa alihi, da iyalansa, wa sahbihi, da sahabbansa. Su wane sahabbansa? Yace allazina, su ne waɗanda saru, sun kai tahiya, fi nasarati dinihi, a cikin taimakon addinin shi. Su yi tahiya Sun ba da goyon baya a cikin addinin Allah. Sairan hasisan, tafiya wadda take da gaugawa, duk abin da ya shahi tahiya ta karantar da addini to ba su shan ƙafa, gaugawa suke yi, shine hasisan. Sairan tahiya hasisan ta gaugawa wadda babu shan cinai. Wa ala atba'ihim, haka ma mabiyansu, mabiyan sahabbai, tabi'ai, atba'u tabi'ina, har zuwa da mu da wanda za su biyo baya, duk dai wanda sun kabi sahabbai. Mala ya saya cikin addu'a. Allazina, waɗanda su ne warisu ilmahum, su ne wanda sun ka gadi ilimin sahabbai. Mun fahimta? Su sahabbai sun gadi ilimi ne gawa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ko malumma sun gadi ilimi da sahabbai. Yalla mun fahimta? To shine malai sai ya cikin addu'a. Yace allazina warithu ilmahum, wanda sun ka gadi ilimin su. Kai malai ya ce wal ulama'u, su da man malumma warasatul anbiya'i, magada annabawa ne. Malumma magada annabawa ne. Mala ya ce akrim bihim warithan, imamaki imamaki ga su magada, haka zaka fassara shi. Akrim bihim warithan, kai mamaki ga su magadan annabawa, kai mamaki ga su magadan sahabbai bayan su, wa mawruthan, haka kai mamaki ga wanda an ka gada. Kenan nan warithan su ne ka ɗauka tun daga mara sahabbai har malumma. Su ko abin nan maurusan su ne annabawa gaba ɗai. Ba an ce al'ulama'u warasatul anbiya'i. Kenan su malumma su ne magada, annabawa su ne wanda an ka gada. To shi ne mala ya ce akrim bihim warisan, kai mamaki ga su magada, wa maurusan, da wanda aka gada, kai mamaki. Mala ya ce amma ba'du, bayan wannan, fa haza, wannan littahi, mala ya ce mukhtasarun, mukhtasarun, takaitacce ne. Kadiba dai yawan daga shi, amma mala ya ce takaitacce ne dai ya shasha mu ne mu haddace shi. Eh, ya ce wa hadha mukhtasarun, wannan takaitaccen littahi ne. Ya tasham yashtamilu, wanda ya tattaro, ala usulil adilla, akan asillai na dalilai. Yan ce usulul adilla, asillai na dalilai, sai ce amma alhadisiyya, na hadisai. Saboda su malumma in sun ce usulul adilla, adilla yana da yawa. Akwai adilla abin ali abin adillatul qur'aniyya, akwai adillatul fiqhiyya, akwai adillatul shar'iyya misali, akwai adillatul lughawiyya, ko haka ba? Abin nan suna da yawa daban-daban. To amma ne he karantar da mu a'a, ala usulil adilla, akan asillai na dalilai, alhadisiyya, na hadisai. Kuma ko hadisan ma sai ce lil ahkam, na hukumce hukumce, ash-shar'iyya, na shari'a. Kenan hadisai akwai wanda sun ka kumshi aqida, hadisai ne wanda sun kumshi aqida, suna karanta da kai aqida, ka san Allah da ya halice ka. Akwai hadisai masu karantar da kai tarihi, ka san sira. Akwai hadisan da ke karantar da kai girman alqur'ani, ka san matsayin alqur'ani. Akwai hadisan da ke karantar da kai abubuwa daban-daban. To amma sai ya zabi shi wanda zai kawo wa a'a lil ahkami shar'iyya, hadisai wanda sun ka kumshi hukumce hukumce na shari'a. To an ce hukumce hukumce na shari'a, kaga yanzu an ce shari'a ibada tana ciki, tsarki yana ciki, ya ne za ka yin sallah, ya ne za ka tsarki, ya ne za ka azumi, mu'amalat, ya za ka mu'amala da mutane, ya za ka mu'amala da iyalanka, ya za ka mu'amala ga sunan dai mu'amala, ya za ka sana'a. Domin an ce abin nan mu'amalat ya shahi kasuwanci, ya shahi zamantakeya, ko tsakaninka da iyaye ko abokai ko da abin nan da matanka duka dai. To su ne na shar'iyya. Mala ya ce harartuhu, na tace wannan littafi, tahriran, tacewa, baligan, mai kai makula. Eh, mun dai gane dai ma'anar. Kenan ya tace wannan littafi tacewa mai kai makula na hadisan da ya sako a ciki. Saboda me? Mala ya ce li yasira man yahfazuhu, domin ya kasance ga dukkanin wanda ya hardace shi. Kaga hardacewa mala ya ce, domin wanda littafi ya kasance ga dukkanin wanda ya hardace shi, baina aqranihi, tsakanin tsaransa, a cikin tsara ne, wari ne, ɗaliban ilimi, ya kasance nabighan, mai hazaka, mai wanda yake gagara koyo. Mun gane nabigan, wanda kenan bai da wari. To ya ce da haka ya tace wannan littafi, ya sauƙaƙa shi, ya kawo hukumce-hukumce na shari'a wanda duk wanda ya haddace shi, to tsakanin warin shi zai kasance abin nan nabighan. Ya ce nabighan kamar ka ce mai hazaka, kamar ka ce mai ƙoƙari, wanda bai da wari. Kenan ɗaya da sarwa, sai dai ya za abin kwatamce. Ya ce duk wanda ya kiyaye shi, ya haddace shi, mana ya san abin da ke ciki, a to cikin wari ne sai dai ya za abin nun ne. Kuma haka ne, saboda duk musulmi iya san shari'a to an kare. Ai shari'a ce ake so ya sani, ya san hukumce hukumcen shari'a, sallah, azumi, tsarkin da ma za ka yi tun kakin sallah, in janaba ta kama ka ya za ka yi, ya za ka sallah, azumi, zakka, duka. Duk mutum da san abin da ya shafi ibada ta yi, mu'amala ta yi, to ai ka san ko bai da wari, ko ba haka ba? Ba dai ba shike da wanda bai ba irin shi ba. To shine ya ce mala ya ce domin ya kasance mai yahfazuhu, duk wanda ya kiyaye wannan littafi, ya harrace shi, ko kuma ce ya san abin da ke cike kiyaye, zai kasance bayyana abin na aqranihi, tsakanin warinsa, nabigan, mai ƙoƙari ko kuma mai hazaka. Wa yasta'inu bihi at-talibu, kai duk wani mai neman ilimi, yasta'inu bihi, zai samun abin da zai taimaka mai, zai nemi taimako a cikin wani littafi. Littafin zai kasance abin taimaka mai a cikin tashi ta addini. In dai mai ƙoƙari kake, mai neman ilimi, to wannan littafi zai kasance mai taimakonka. Dan da gaugawa da inda kake neman abin da sha hukuncin kaza kaza kaza, ka kamo shi, da ka ɗauko zai taimaka maka, sai ka san yadda zaka ibada. To shine ya ce wa yasta'inu bihi talibu, mai neman ilimi zai nemi, zai aiki da shi, ma'ana zai nemi taimakon sa. Al-mubtadi, abin nan al-mubtadi, wanda yanzu na fara, ko yanzu ka fara neman ilimi, to wannan littafi zai taimaka maka. Mala ya ce wala yastaghni anhu ar-raghibu, duk mai kwadayi akan ilimi, wala yastaghni anhu, bai wadatuwa da shi, bai wadatuwa da shi. Kace kai ka kosa da wannan littafi, ya ce baka kosa da shi, saboda duk abin da shi ibada zaka same shi ciki. To dama mai ƙoƙari na neman ilimi shina kosa da ibada? Zai kosa ba. Shine ya ce wala yastagani anhu ar-ragib, duk mai kwadayi akan ilimi ba zai kosa da shi ba. Almuntahi, wanda ma ya kai koli ta neman ilimi, ba almubtadi ba. Shi almubtadi shi wanda ta zai taimaka mishi. To hatta wanda ya kai muntahi, wanda ya kai ƙarshe na neman ilimi, a ce malamai kenan, manyan maluma, shehinnai, ya ce ba za su kosa da shi ba. In dai mutum mai ƙoƙarin ibada na, ba zai kosa da shi duk yanda kai makula da ilimi ku. Mala ya ce wa qad bayyantu aqiba kulli hadisin. Mala ya ce hakika na bayyana ƙarshen kowane hadisi, man akhrajahu, wanda ya fitar da shi. Na ambata ƙarshen kowane hadisi wanda ya fitar da shi, min al'a'imma, daga cikin magabata, mana malumma hadisi. Saboda mi? Mala ya ce li'iradati nushil umma, domin ƙoƙarin nasiha zuwa ga al'umma, domin ƙoƙarin yin nasiha zuwa ga al'umma. Mala ya ce fal muradu, abin nuhi, bis sab'ati, ai haka ne ko?
Mala ya ce fal muradu, abin nuhi, bis sab'ati, in nace ma mutum bakwai ƙarshen kowane hadisi, ba ya ce kowane hadisi ya ƙarshe ya kawo marwaci ba. To ya ce fal muradu bis sab'ati, abin nuhi da mutum bakwai, in nace ma rawahu sab'a, wannan hadisi mutum bakwai sun karawaito shi. Yace abin da nake nuhi Ahmad, zaka sa Imam Ahmad, wal Bukhari, da Imam al-Bukhari, wa Muslim, da Imam Muslim, wa Abu Dawud, da Abu Dawud, wa Nasa'i, da Imam An-Nasa'i, wa Tirmidhi, da Imam Tirmidhi, wa Ibn Majah, da Ibn Majah. Mutum nawa kenan? Mutum bakwai kenan. Kun san kowane malami yana da manhajin shi, yana da tsarin shi. Duk malami yana da tsarin shi, yasa in ba karanta muqaddimar littafin shi ba, in ka tafi can gaba sai ka karkici. Amma karanta ka'ida ta yi shi, yanzu ka ka'ida shi da ya ce ma rawahu kaza, to daman da ka kuma baya ka san wanda yake cewa, ba sai ka samu damun kai ba. Amma in ba karanta wanga wuri ba, iya ce ma rawahu saba'a ko rawahu sitta ko rawahu khamsa, ƙarshen ta ma kana iya ka rude. To amma tun da ya bayyana maka, in ma ya ce mutum biyar, to akwai wanda ba su ba cikin waɗance ne. Ba da ya ce mutum biyar baka jeranto wasu, akwai wanda babu ciki. To shine ya ce iya ce mutum bakwai dai ga waɗanda yake nuhi. Wa bis sittati, amma idan nace maka mutum shidda, rawahu sitta, abin da rawahu sitta, mutum shidda sun karwaito, ya ce man ada Ahmad, banda Imamu Ahmad. Kenan in ka ɗeba Imamu Ahmad, ya ce mutum shida sun karwaito, ya ce babu Ahmad a cikin su, babu Imamu Ahmad, sai ka lisaho Bukhari, Muslim, Abu Dawud, An-Nasa'i, Tirmidhi, Ibn Majah. Ka ɗebe wa? Ka ɗebe Imamu Ahmad. Wa bil khamsati, ya ce in nace maka mutum biyar sun karwaito wannan hadisi, man adal Bukhariya wa Musliman, to banda Imamu Bukhari da Muslim. Da ya ce ma rawahul khamsa, to ɗebe Bukhari da Muslim, sai ka jeranto waɗance ne, sai ka ce Ahmad, Abu Dawuda, An-Nasa'i, Tirmizi, Ibn Majah. Kenan ka ɗebe Bukhari da Muslim. Wa bil arba'ati, ya ce idan nace maka mutum huɗu, rawahul arba'a, mutum huɗu sun karwaito shi, ya ce man adath thalathatal uwala, to banda mutum uku na farko. Su wane ne mutum uku na farko? To wanda shi ne kai ka da shi in gane ko kayan karanta shi tunda guntu ne ko nan na ɗaya tuma ya ko ina shi ke.
وقد أقول.
To ya ce wa qad aqulu, so da wa ina ce muku al arba'a wa Ahmad, ko nan ne ko ya ce so da yawa kuna ina ya ce muku al arba'a wal Ahmad, mutum huɗu da Imamu Ahmad. To ai haro kamar shi ce maka mutum biyan ne, badalu khamsa kenan, suna dai waɗance ne ya kamar shi ce maka dai mutum biyan ne. Yalla mun fahimta. To shikenan. Yace wa bil arba'a, idan nace maka mutum huɗu, rawahu al arba'a, ya ce man adas thalathatal uwalu uwala, banda mutum uku waɗance na farko. To su ne mutum uku na farko? Ahmad, Bukhari, aiwa Muslim. Kenan sai ya za waɗanga mutum huɗu: Abu Dawuda, Nasa'i, Tirmizi, Ibn Majah. Aiwa. Yace wa bi thalathati, ina ce ma mutum uku sun karwaito wannan hadisi, ya ce man adahum, banda dai waɗancan uku, bancin su, wal akhira, da na ƙarshe. Wane na ƙarshe? Aiwa, Ibn Majah. Da uku na farko, Ahmad, Bukhari, Muslim. Sai ya zan kenan wanda sun karwato shi Abu Dawuda, An-Nasa'i, Tirmizi. Na'am. Yace wa bil muttafaqi, ina ce muttafaqi, ma'ana ina ce muttafaqun alaihi, ba kana gani ba can. Yace to al-Bukhari wa Muslim, yana nufin Bukhari da Muslim. Yace wa qad la azkuru ma'ahuma ghayrahuma, ya ce so da yawa ma zaka ga ba za ni ambaci wasu tare da su in ban da su.
Nan me yake ne? Abin da yake ne, wa qad la azkuruhuma ghayruhuma, so da yawa tare da su ba ambaton wasun su sai dai su. Nan abin da yake nuhi, yana iya shirwaito ku gani dan da ku samu damun kai, kuna iya karantawa cikin littafin ga ya ce muku muttafaqun alaihi, kuma ya zamba Bukhari da Muslim ba kawai, ana iya samun Nasa'i cikin su, ana samun Abu Dawud cikin su, ana iya samun Muslim abin ga Tirmidhi cikin su, ana iya samun Ibn Majah ciki, ko wasu daga cikin marawaita. Amma dan mi bai kawo su ba sai ya wadatu da Bukhari da Muslim? Fahimta shi ce saboda an ce Bukhari da Muslim su wadatar, ko ba a kawo su ba an kare. Mun fahimta abinda zai zama illa, kamar a ce rawahu Abu Dawuda wa Tirmizi wa Nasa'i wa Bukhari wa Muslim, sai ka dai Bukhari da Muslim ka kawo waɗance ne. Ga maluma kai laihi, yalla ba bayyana kai laihi, dan saboda waɗanda in ka kawo bayanin su ana iya ma tsaye an tsaya an ta ƙididdiga hadisan. Amma an ce muttafaqun alaihi, to shikenan an san an ƙasar da muntaha. Shi yasa ya ce so da yawa ina iya in zo da Bukhari da Muslim kawai, kuma tare da su ba ambaci wasu ba, tare da cewa tare da su akwai wasu, ko akwai wani, ko akwai mutum biyu, ko mutum guda dai, amma ba ambace shi ba tare da su, ba ambace su ba tare da su, su dai na ambata. Eh, kaga wannan ai kaida ce ya taimaka maka, saboda can kana iya gani ya ce muttafaqun alaihi, kuma ga bancin shi akwai wani, kaga sai ce to kana an kai haka wahamina ya ko mina ba wahamina ba. Eh, mala ya ce wa ma ada zalika, amma da kuma bayan wannan ba mu kai can ba. Wa ma ada zalika, amma da kuma bayan wannan abinda ba wannan ba, wa huwa mubayyinun, to wannan zan bayyana shi. Eh, duk abinda ba wannan ba, wanda ni ka muku wannan ka'ida, duk abinda ba shi ba, to yace zan bayyana muku shi. Eh, amma dai waɗanda da kun gane su, in nace saba'a ko sitta ko khamsa ko arba'a wa Ahmad ko arba'a ko salasa ko muttafaqun alaihi, kun dai gano abin da yake nufi. Yace to duk abin da ba wannan ba kuma bayyana zan bayyana muku shi. Mala yace wa sammaituhu, na suna mashi wannan littafin nawa Bulugul Marami min Adillatil Ahkam. Ma ma'ana bulug? Da lafi an ce bulug kamar ka ce wusul, ma'ana ka kai da inda kake ne, wane ya zo, ka kai inda zaka. To nan yace bulugh ma'ana inda zashi ya kai, almuram ma'ana almatalub, abinda yake nema, ya kai ga samun bukatarsa ko ya kai da biyan bukatarsa. To mina na biyan buƙata tai, za mu ga maluwa su bayanuka guda biyu da. In mun ɗauki Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, kana iya dangana wannan sunan ga shi malam, sai ya zan Bulugul Maram ma'ana kai ga biyan buƙata, ma'ana ya kai ga biyan buƙata. Abin da ya buƙata na wannan littafin nasa jam'u adillatul ahkam, ko ba haka ba, ya tattaro dukkanin hadisai masu bayanin hukumce hukumci, kuma Allah ya taimaka mai ya tattaro su cikin wannan littafi, sai ce Bulugul Maram, buƙata ta kai ta biya, ma'ana ya kai da biyan buƙata. Abin da yake nuhi, abin da yake da buƙata, to Allah ya biya mai buƙatar. Shine min adillatul ahkam, na dalilan na hukumce hukumcen shari'a, ya tattara su cikin littafi. To har kun ma'ana biyu sun ka ce abin da ake nufi anna man qara'ahu wa hafazahu balaga muramuhu. Abinda ake nufi Bulugul Maram, ma'ana shi duk wanda ya karanta wannan littafi ya kiyaye shi, a to ya kai ga biyan buƙata, ya kai da samu abin da yake nema. Saboda sun ce li'annahu jama'a fihi ma yahtaju ilaihi talibu, saboda shi malai ya tattaro a cikin wannan littafi abinda dukkan wani ɗalibi yake da buƙata akan shi, min ahadisil ahkam, na hadisai masu karantar da hukumce hukumcen ibada. To ga sai a ce Bulugul Maram kenan, duk wanda ya karanta Bulugul Maram kenan buƙatar shi ta kai ga biya. Domin in mun doka bulug shine wusul, kai ga abu.
Al-muram mana al-matlub, abin da kake nema to ka kai da samun shi, shine Bulugul Maram. Mana sai mu ce kai ga biyan buƙata min adillatil ahkam, na dalilan hukumce hukumcen shari'a. Sai ce mi gaba, ina gamban da shi ne mun gana ka. Mala ya ce wallahu as'alu, Allah nake roƙo, ay yaj'alahu, eh to ya ce wallahu as'alu, Allah nake roƙo, Allah ya ja'ala, kar ya sayya ma alimna, na abin ga da mun ka nemi ilimi mun ka sani, alaina ya kasance gare mu wabalan, taɓewa ko ka ce hasara. Mana wannan abu da muke nema kada ya zama wahalar banza ce mun kai. Allah ya sai ya zama mai amfanin mu. Yace wa ay yarzuqana, kuma muna ina roƙon Allah ya arzikta mu al'amala bima yardihi, da aikata abin da Allah ya yarda shi yake so. Yace subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah wa ta'ala da ɗaukaka. Shikenan na ko? To sai malai ya fara da mi? Kitabu tahara. Kitabu tahara. Tarifin tahara. Malam sun ce at-taharatu naw'ani. Tahara, tsarki, tahara ta kasu gida biyu. Akwai taharatun hissiya, akwai taharatun ma'anawiyya. Akwai tahara ta ma'ana, akwai kuma tahara hissiya wadda ana ganinta, kana ganinta, kana ma iya taɓa ta, kuma duk tahara ce. To wace tahara ce an ma'anawiyya? Ya ce abin nan tahara ma'anawiyya, ma'ana hiya taharatu min ash-shirki, mutum ya tsarkaka daga shirka. Yanzu mutumin da ya tsarkaka daga shirka, baya shirka, ya yi ya samu tahara. Wa min kulli khuliqin radhilin, dukkanin wata lalar ɗabi'a wanda za a zargin ka ai ma Allah wadare da ita, to ka yohinta ka barta, ka samu tsarki. Bi haisu, ta yanda la yakuna al-insanu, mutum ba zai kasance mushrikan, ta yanda mutum ba zai kasance mushriki ba. Walaysa indahu ghillun wala haqadin ala al-muslimina, ta yanda ba za a same shi ba da gilli da hasada ga musulmi ƴan uwansa. Fa yakuna qalbuhu tahiratun naqiyya, kaga sai zuciya ta kasance tsarkakakka, ya tsarkake ta, ya wanke ta. To wannan ana kiran shi tahara. Shi yasa Allah ya ce warujza fahjur, ko kuma ya ayyuhal mudaththir qum fa anzir wa rabbaka fatahhir, afwan ka wasiyabaka fatahhir, muhall shahid. Kaga da ce wasiyabaka fatahhir, wannan duka yana ɗaukar ma'ana biyu, tahara hissiya ko ma'anawiyyan. Ya ɗauke ta ma'anawiyyan, wasiyabaka fatahhir, ma'ana ayyukan ka ka tsarkake su daga shirki, ayyukan ka ka tsarkake su da hada Allah da wani. Kaga wannan tahara ce ma'anawiyyan. To hissiyan ita ko ita ce tahara wadda ake kira hissiya, ita ce wadda kana gani. Kamar misali min al abin nan ahadas wal ajnas, kama al ahad abin nan ahdasul as-sughra ko abin nan al hadasul kubra, kamar ka tsarkaka daga kazamta, daga najasa. Akwai tsarki, ƙaramin tsarki, ƙaramin kari kenan, akwai kuma babban kari, akwai najasa, akwai janaba. To duk ka tsarkaka daga wannan, duk wannan ana kira shi tsahara. In bawali na kai ka wanke, ba haya ka wanke, janaba ce ka tsarkaka daga gare ta, wani kazamta ne ya taɓe ka, wani bayan gari da sarausu, ka wanke. Ai kaga wannan hissiyan ne, ana ganin ta ga tana. To duk ana kira ta tsahara. To shine abin da za mu gani, kitabu tsahara. Mala ya ce babul miyahi, babu bai karantar da mu almiyahi. Ma ma'anan miyahi? Almiyahi jam'u ma'in. Kaga ruwa ma suna da jam'i. To munan kana jam'in ruwa suke? Ruwaiwai. Wanga ba kage na mako.
To, ruwa wai. To shine za mu gani babin. Malam sai buɗe da hadisi na Abu Huraira ko? Na'am. Malam ya ce ana Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya ƙara mai yarda. Qala, Abu Hurairah ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa fil bahari, dangane da sha'anin teku. Wannan kenan hadisi za mu ga abin da za mu gani, taharatul bahari. Akwai taharatul ma'i. To wannan taharatul bahari. Hadisin zai karanta da mu tsarkin teku. Ashe teku abu ce mai tsarki. To Annabi ya faɗa fil bahari, cikin sha'anin teku. Annabi ya ce huwa tuhuru ma'uha, ai ita teku ruwan da ke cikinta tuhurin, tsarki ke gare su. Ruwan teku suna da tsarki. Ruwan teku ma'ana na ƙwarai ne, ana shan su, ana amfani da su, ana ibada da su, suna da tsarki. Annabi ya ce alhillu maitatuhu, haka ya halitta a ci shi, halal ne, maitatuhu, duk wani mataccen abu wanda yake cikinta. To wannan hadisi za mu ga kamar yadda Imamu Zurqani ya kawo bayani asalin hadisi, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, daga cikin Banu Mudlij, ya zo ya faɗa ga Annabi ya ce, ya Rasulullah, inna narkabul bahara wa nahmilu ma'ana alqalilu min al-ma'i, fa in tawadda'na bihi atashna, afa natawadda'u bihi? Yace mai Annabi Allah, mu mutane ne masu kai kawo, muna yawo, to kuma yawon da muke muna ɗaukar ruwa kaɗan ne, amma muna biyowa inda ruwan teku suke. Wannan ruwa da muke yawo da su, in mun ka ce mu sha su, afwan, in mun ce mu yi arola da su, za su ƙare, za mu yi ƙishirwa. To muna iya mu bar su, sai mu riƙa amfani da ruwan teku ɓangaren arola, ɓangaren wankan janaba da sauran amfani na ruwa. To lokacin sai Annabi ya koro wannan hadisi. Maluma sun ce kadibu hikima Annabi sallallahu alaihi wasallam, maimakon ya ba ya takaita mai da tambayar da ya mai, sai Annabi ya ƙara mishi. Kaga ruwa tambaya, yanzu da Annabi ya ce mai ruwan da a cikinta suna da tsarki, kaga an biya mai buƙata ko ba haka ba? To yana iya suna iya bukatuwa kuma nan da gaba abincin da ke cikin teku, tunda su masu yawo na kai kawo wajen teku, suna iya su ga wata dabba ta mutu ta cikin ruwa, kuma suna da buƙatar nama, sai an ka magance musu matsalar. Kusa wannan yana faruwa da sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wata katayar dabba wadda ake kira ambar. Ambar ko yanzu ka rubuta cikin abin nan, me ake cewa, yanar gizo, ana baka ita ambar, wata katayar dabba ta wadda a cikin ruwa. Kuma lokacin abin nan Abu Zar al-Ghifari, Annabi ya tura su wajen yaƙi. Abu Ubaidah bin Jarrah shine jagoran yaƙi, Annabi ya tura su. Kuma abin mamaki, Jabi ya ce mun haɗu da wahalhalu, fara ce muke ci, fara fara malam. Dabinon da an ka ba mu abin ga guda ne, mina sunan shi, kwando guda ne an ka ba mu na dabino, dabino guda guda ne ake ba mu muna ci. Wani sahabi ya tambaye shi, ya kuke? Yace wallahi tsotsa shi muke, yana kasan jariri na yi. Yace muna ciki yawo, mun kawo jan teku, sai Allah ya taka sama wata irin katayar dabba, muna zuwa wurin ta, ashe matatta ce. Abu Ubaidah bin Jarrah ya ce matatta ce, amma mu ci, mu manzannin Ubangiji ne, kuma cikin hanyar Ubangiji muke yaki, kuma buƙata ta kama mu. Wallahi Jabir da Abdullah ya ce wata guda malam sun kai suna cin namu wannan katon dabba ba ta kare ba. Yace tsananin girman wannan dabba a waza ta malam, a waza, ya ce wallahi in sun ka tashe ta haka, sun kudan kwashe kwantashe ta haka, mun san dai a waza yanda take, sai a koro katon raƙumi kuma sai ya wuce ƙasa. Yace wallahi sai mu shiga da abin ɗibo kwalhowan mai cikin kogon idanta mu shiga. Yace kai Abu Ubaidah bin Jarrah mu kusan 10 ya aza wajen abin ga na kewaye idanunta, ɗan rankin na idanunta mun ka zamna, sai da mun kai wata guda muna ci ba ta ƙare ba. Yace kuma da za mu to mun kawo gusur wannan nama.
Mun ka zo da shi annabi, mun ga annabi bayani, annabi ya ce arziki ne Allah ya kasa muku na dabba, dan haka ya halitta ku ci. Annabi ya ce akwai ragowar naman ku kama mu ci. Sun ka ba annabi ya ci. To ashe kaga masu yawo irin wannan teku dole sai a fayyace musu, dan suna iya ganin nama na ba'adare ce ga naman banza ya samu. To gashi sai annabi ya fayyace mishi. To nan da kuma annabi ya ce alhillu maitatuhu, kuma halal ne mataccen abin da ke ciki, sai ho abin da yake ciki. To kuma ko abin da yake ciki akwai wasu abubuwa daga cikin su wanda maluma sun kai ɗaya magana a kai, tunda akwai alade na ruwa, akwai maciji ko akwai kwaɗo, akwai kararruwa. To shi dai musamman ni abin da ne tsaya a kai ne, wanda ne tsaya a kai ne, wanda dai shi hadisi ƙarara ya nuna ci ne bai dace kwaɗo, kwaɗo, tunda annabi ya hana a kashe shi. Sun ce inda annabi ya a ci shi da bai ci a kashe shi, bai hana kisa ka abin da kisa ne, ai shi ne ba a cin shi. Amma sar waɗanga waɗannan kuwatu suna jeranto ba maki maluma su ta magunna a kai, amma shi kuwatu suna na ko ƙara tambaya ta yake ne ya yi dogon bincike a kai, don kuwa na, don ba abin da ga hana bincike gwabro ne. Na'am, ya ce akhrajahu al-arba'a, ya ce mutuhur sun ka rawaito shi. Wa bini Abi Shayba, kaga da ya ce duk abin da ba shi ba zai bayyana, kaga yanzu gashi ya bayyana. Cikin Ibn Abi Shayba, Abi Shayba ba cikin wadanci ne ko? Kaga ya ce wa bin Abi Shayba wal lafzu lahu, kuma ya ce lafazi ma nashi ne shi Abu Shayba. Eh, wa sahahu Ibn Khuzaima, ya ce Ibn Khuzaima ya inganta shi, wa Tirmidhi wa rawahu Malik wa Shafi'i wa Ahmad. Kuma wannan hadisi za mu ga ingantaccen hadisi ne. Imam Nasiruddin Al-Albani ya sahha shi, ya inganta shi. Hadisi na biyu shi ko zai karanta da baharatul ma'i, kasancewar ruwa abu ne masu tsarki. Kun ga can an karantar da mu teku, to zaman taharatul ma'i shine hadisin zai karantar da mu. Malati ana Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal ma'a tuhurun, su ruwa asalin su ruwa tsarki ne, la yunajjisuhu shay'un, ba wani abu wanda ke najinsa su, ma'ana wanda abin da ke sai zan najasa. Wannan akhrajahu ath-thalasa wa sahahu Ahmad. Saboda asali ne aka dibi asali, su ruwa asalin su Allah ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, ko ba haka ba? Asalin ruwa tsarki ne, ba wani abu ke wanda zai sa zan najasa sai abin da shari'a ta karanta da kai najasa ne. Yalla mun fahimta, sai abin da shari'a za ta karantar da kai najasa ne, ba za a yi aiki da su ba, ba za a ibada da su ba. Akwai kuma abin da iya fada shari'a za ta karantar da kai a ibada abba za ka yi da su ba, amma aiki na yau da gobe wanda kuke kuna aiki da su. Akwai wanda ma duk za a yi hana maka aiki da su. Wataƙila hikishin gobara ko? Ba wuce ce ruwan kishin gobara babu ruwansa da kyawu. To ko su akwai wanda ana iya hana maka, ɗayan suna haɗe da isansu ko dole a iya hana maka. Na'am. To ga shi ma wannan hadisi asalinsa wata rijiya ce, wata rijiya ce wadda ka san mutane magayyata ba yau nan suke ba. Sai ga rijiya fa, ko yanzu dajin nan ba ka san abin da aka yi ba. Wani ya ga dama shi ka wani akuya ta ko wani abu shi mutu shi kawo shi kada cikin rijiya. To irin wannan rijiya ce sahabbai sun tambayi annabi ana iya shan ruwan ta, annabi ce ruwa ba abin da ke najasta su, ma'ana su yi aiki da su. Kenan asalin ruwan tsarki ne, ba abin da ke sa ya zan najasa. Kenan sai abin da za mu gani gaba wanda sun canza daga yadda suke da kuma abin da yake najasa. Hadisi na uku a cikin wannan littafi ya ce an Abi Umama al-Bahili radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal ma'a, lalle su ruwa, la yunajjisuhu shay'un, ba wani abu wanda ke saya su najasa.
Illa ma ghalaba ala rihihi, sai abin da ya rinjaya daga iskansa, wa ta'amihi ko ɗanɗanansa, wa launihi ko launinsa kamarsa. Wannan akhrajahu Ibn Majah wa da'afahu Abu Hatim. Abu Hatim ya da'afa shi. Kuma za mu gani isnaduhu abin akhrajahu Ibn Majah wa qala al-Busiri fi az-Zawaid isnaduhu da'ifun li da'fi Rushdin, saboda Rushdin. Mal ya ce wal Baihaqi, ruwa ta Imam al-Baihaqi, al-ma'u tuhurun, ruwa tsarki ne, illa in taghayyara rihu, sai wa in abin nan iskan su ya canza, aw ta'amuhu ko dandanan su, aw launuhu ko launin su, shi ma bi najasata, abin nan bi najasati, da najasa wadda ta hadasu fi ta shiga a ciki. To shi ma wannan kaga hadisi da'afahu, so abin nan akhrajahu al-Baihaqi wa ad-Daraqutni bi sanadin da'ifin. Shi ma wannan hadisin ce mai rauni ne. Saboda ruwa ba ƙanana abin da ke sai ya su lalace ba, ba ƙanana abu ba ne. Dole sai an bincika abin da ya shiga cikin su, in najasa ne kuma in ya rinjaye su, to wannan lokaci ne za a haramta aiki da su. Mun fahimta? Akwai ruwan da in abin da ya shiga cikin su bai da yawa, kaɗan ne kuma ba najasa ba ne, to ba a hana, ba abin nan hana aiki da su. Ya ce wani Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara mai da shi da babansa. Ƙala ya ce ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, idza kana al-ma'u qullataini, yayin da ruwa sun kasance qullataini, yawan su kama yawan ruwan da ke cikin tulu biyu. Tulu, mun san tulu, ba irin wanga nama ba, su tulu na nagari su mai kamar mu yi misali da tumba, tumbobi yalla tumba ko kaga ai yanzu randuna irin nan da ake karo wannan na da mayyan nan, yanzu ba a yi irin su. To balantana su ƙasashen Larabu suna da irin wannan mayyan tuluna wanda suke zai. To sai Annabi ya misalta musu, tunda suna sun san wannan tuluna. Annabi ya ce ruwa da yawan su ya kai adadin tuluna biyu, to Annabi ya ce ba za su zan najasa ba. Lam yahmiluhu al-khabatha, ba su ɗaukan najasa. Wannan ruwa ba su ɗaukan najasa, ma'ana najasa ba za ta ɓata su ba. Yawan su ya huce najasa abin da ta ɓata su. Kaga wannan ku da annan cikin gari ga duba ku da amma wanda addaji su sa su irin wannan hadisi ya musu bayani. Su da buƙatar ruwa su ga wani da wani abu sun gani cikin ruwa su ishin su. To shari'a ba ta hana ba. Inda yawan su ya kai yawan tulu biyu, shari'a ta ce ba su ɗaukar najasa. Eh, ya Allah zai, Allah na iya gusar da wannan abin da kuke tunani. Sai fa abin da kun gani gashi yarin jaya da ka aza bakinka iska in maske ne iska na gashi nan nashi, ko wari ne wanda dai bai da abin nan na najasa, ko kamar ta canza har ba su shayuwa, zuciyarka ba ta amince ma da shan su, wannan sai ka bar su. Amma in ba haka ba, kaga Annabi ya ce la yahmiluhu al-khabasu, ba su ɗaukar ƙazamta. Wa fi lafzin, a cikin wani lafazi, lam yanjus, Annabi ya ce ba su najasa wannan ruwa. Akhrajahu al-arba'a, mutum huɗu sun karwaito shi. Wa sahahu Ibn Khuzaimah, Ibn Khuzaimah ya inganta shi. Wal Hakim, da Imam al-Hakim, wa Ibn Hibban, da Ibn Hibban. Nan ma Nasiruddin al-Albani ya inganta shi. Ya ce sahahu at-Tahawi wal-Dhahabi wan-Nawawi wal-Hafiz Ibn Hajar kenan wal Albani. Manyan maluma kusan guda biyar sun ka inganta wannan hadisi. Yace ana Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya kara mai yarda, kala ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, sallawata, manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, la yaghsilu ahadukum fil ma'i da'imi wa huwa junubun, kadayanku ya sake yayi wanka fil ma'i da'imi, da ruwan da suke dawwamammu, alladhi la yajri, ko wa huwa junubun, kuma alhali yana da janaba. Ka zo ka iske irin dan tafkin nan wanda ƙaramin tafki ne, kana da janaba ka ce kai wankan janaba ciki. Annabi ce daddan ku shi haka. Kina in kana da buƙata sai ka ɗibo ka sha ganga kai wanka. Saboda duk abin da zai zama cuta gare ka, ko duk abin da zama cutarwa ga wani ya gani ya kyamaci abin, kaga shari'a ba ta yarda ba. Tare da cewa wannan ruwan da wankan da mutum zashi dukan misali wancan ne bai ɗaukar najasa, amma dan mi ba kai da ke rayuwa ba cikin al'umma, wani da inda ya gani kuma cikin biyu ne, ko in ce ma cikin uku. Na farko dai zai shiga ƙiyayya da kai, na biyu zai kyamaci wannan ruwa, in ko irin ka ne ka sunnanta mishi, ko ba haka ba? Shi yasa ya an ka hana, saboda da a samu matsala. Wannan akhrajahu Muslim. Walil Bukhari, ruwata Imam al-Bukhari, la yabulanna ahadukum, daddan ku shi sake shi bawali, fil ma'id da'imi, da ruwan suke dawwamammu, allazi la yajri, wanda ba su gudu, summa yaghtasil fi, kuma ya ce shi wanka a ciki. To ga ko wannan da sai malaman su take kawo akai. Kenan ababi duka su ne an ka hana, kenan yana iya shi guda, kenan yana iya shi bawali banda wanka, ko yana iya shi wanka banda bawali. To sai ka dibi hadisi wancan na farko, wankan karkayi a ciki, bawalin ma karkayi. Saboda me? Kawai misalin da nika muku shine daga cikin abubuwan da maluma sun ka haikaito. Saboda duk abin da za ka yi ya zan cuta ga musulmi dan uwanka, shari'a ta hana. Kuma su asalin ruwa, ruwa abu ne masu daraja. Duk abin da ya zan ba wanda ke rayuwa sai da shi, to ya kamata a kiyaye shi. Ba an kai ruwa ba, saboda ga sunan masha Allah ko ina, sai a taya abin da an ga dama. Shari'a ta ku yi wanka, amma duk abin da shari'a ta hana muku na ƙetare iyaka a bari. Yalla mun fahimta. Yanzu kaga wasu dangayya, in kana yau cikin daji wani dangayya fa kusan tamki zai zo shi bayan gari. Wai saboda me? In ya kare garuwa kusa gare shi ya shawo shi wanki. Kai, akwai kasamta wallahi. Babu tunani. To wanda fa a cikin sunkurun daji wasu fa malam, wasu baka bambanta su da dabbobi. Shi wani gashi kai mishi kai wani uba wana wani shi mai magana. Eh, hujja take nan. Geben kuna gona kuta, ai ba gona kuta ba. Eh, ko kai yi su gajiya. To akwai abubuwan da kamar duk abin da ka shari'a ta yi bayani abin da ake yi na. Ba mu ga, ai za mu gani gaba. Wani bawan Allah da shi ma zo bakin masallaci fa. Kamar zo ana karatu wurin ga, sai mutum zare zakari bakin wurin ta shi na hitsari. Ko shi mu gan shi kai kasa ce reraina. Reraina ai shigewa shi ke yi. Niyan. Walil Bukhari la yabulanna ahadukum fil ma'i da'imi alladhi la yajri thumma yaghtasilu fihi. Mun karanta. Wal Muslim, di abin nan ko? Wal Muslim, ruwaya ta Imam Muslim, annabi ya ce wala yaghtasil fihi min al janabati. Kenan ruwaya ta Imam Muslim minhu ila abi ko wala Abi Dawuda ya ce wala yaghtasilu, wala yaghtasil kai fihi, karci ce shi wankan janaba, karci ce shi wanka a ciki min al janabati na janaba. Kenan irin wannan ruwa kar ya ce shi wankan janaba a ciki. Duk dai nafsu wa duk irin hadisin da ya gabata ne. Na'am. To sai iktisalur rajulu bi fadlir mar'ati wal aks. Lokaci yabba. Gai. To wanga sabon karatu ne. Shi wannan hadisi za mu ga na gaba za su karantar da mu. Yanzu idan ka yi wanka, iyalinka za ta yi wanka da ragowar ruwan ko dai za ku yi gaba ɗai. To hadisai ne kusan uku wanda maluma sun kawo, kuma akwai munakasha a cikinsa, a cikin wannan hadisan. Akwai bayanan malumma.
Kenan ko minti 20 ma da kinsu inda an ce ai filla filla, sai dai saboda ka wannan karatu na sai dai a ta wucewa, saboda duk almashirai ne wanda suke son iya karantawa. Kenan sai abin da ya zan dole a sa a tabbayan ne akan shi. Son muka cikin wata guda a karanta littafin. To abin da makaranta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana ɗaya cikin zuciyoyin bayansa. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da a cikin halin kakanika Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma iyayen iyayenmu. Duk musulmin da sun ka riga mu Allah ka sa sun huta, mu da mun kai sarwa Allah ya kyauta mu koma mu ya Allah. Ya Allah, bayan ka masu bara addu'o'i ta bakunan mu Allah ka san su, ka san bukatocin su. Mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka shirya da mu da zuriyar mu, Allah ka shirya da mu da zuriyar mu, Allah ka shirya da mu da zuriyar mu, Allah ka shirya da mu da zuriyar mu. Ya Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko'ina ya Allah. Ya Allah, duk masu nufatan wannan ƙasa da sharri da bala'i, in ma shirwa ne Allah ka shirya da su, in ba shirwa Allah ka mayar da shirwa su zuwa gare su. Ya Allah, ƴan uwa musulmi da ake azabtar da su Palestine da sauran ƙasashe na duniya, Allah ka musu doki, Allah ka musu doki, Allah ka musu doki. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.